Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil hudud. Kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau ina son yi bayani akan wannan tsuntsu. Zan yi bayani akan hankaka. Wannan fiffiken hankaka. Ƙirjin kunkuru da ƙirjin raƙumi. Yanda ake yi a haɗa a siya tafkeken gida, ko kuma Allah ya baka hanya ka gina tafkeken gida. Sirrinsa zan baka. Idan ka so ka yi, in baka so ka bari. Ni na yi na gina. Na yi na siya ginanne. Na gina wa kaina. Na sake ginawa, yanzu ina gina. In ka ga dama ka ɗauka ka yi. In baka ga dama ba, ka cika riganka da iska. Ban ce ka kira ni a waya ba. Ban ce ka neme ni ba. Ban karɓi shawara a gunka ba. Kai ma kar ka karɓi shawara a guna. Ban yarda da kai ba, kai ma kar ka yarda da ni. Sirri nake bayarwa. Idan ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka tafi. Wannan guna ake kiran shi, shi ma sirrin shi. In Allah ya yarda yau zan yi bayani akan guna. Ta hanyar dafa'i, ta hanyar mugun mutane, ta hanyar samun biyan buƙata da gaggawa. In Allah ya yarda. Hawainiya. Fatan mesa. Mai gida da da, asalin da, manyan da. Idan yaƙi zai ci gari suna juye kansu su mai da kansu mesa. Hawainiya canja kalan da yake yi, idan kalan nan bai samu abinci da shi ba, zai canja kala, ya dawo wani kala daban ko Allah zai ba shi abinci. To kai ma zan baka sirrin hawainiya. Idan ka yi wannan bai yi ba, ka nemi wancan. Allah ya gina, Allah ya yi duniyan nan ne, ya yi shi da faɗi da girma. In babu a nan ka je gaba. Kana da rabo za ka iya samu. Hawainiya yana canja kala kowane rana sau 28. Kullum sau 28. Idan ya yi wannan launin ya kasa samun abinci, zai canja da wani launi. To canje-canjen hawainiya ɗin da amfani da hawainiya Allah ya canja ka. Kana cikin matsala ko kuma kana son abu bai yi ba. Ka yi ta yin abu bai yi ba, Allah ya canja maka wannan abun ya mai da shi abu mai kyau. Zan baka shi da hawainiya. Sirrikan nan da zan gaya yau, don Allah idan ka ji bidiyo ko ba za ka kalla ba, ko ba za ka amfani da shi ba, ka ajiye wa yaranka ko kuma abokan arziki. Tarihi ne babba. Tarihi ne babban tarihin da ya fi ƙarfinka. Sai dai mara hankali. Idan mun gama zan yi amfani da ɓawon kunkuru wurin samun mota, abun hawa. Idan an ce abun hawa, keke, mashin, mota, duka abun hawa ne. Zan yi bayani kai in Allah ya sa in ka yi, Allah ya amsa za ka samu. In bai amsa ba, alhamdulillah, baka bani naka ba, bana so. Ni da zan baka na yi na samu. Kaga idan mutum zai baka riga ka duba na jikin shi. Idan mutum ya ce zai baka fatawoyi za ka yi kaza kaza, ka fara duba shi. Wanda yunwan jikin shi ma bai kashe ba, shi zai baka abun da zai ma amfani. Malami fa in ka iya kanka za ka fara ginawa tukuna ka yi wa al'umma. Dan an ce zan kai gudunmawa ko zan kai taimako, kai da kanka baka bukatan taimako ko baka bukatan a ma gudunmawa, kai za ka kai mutane gudunmawa ko kuma za ka kai taimako. Kai ma kana bukatan taimako da gaggawa, ka ce wai zan baka abu kaza ku taimake kanku da shi. Daga baya sai ka ringa ƙirƙiro kuɗi kawai kana faɗa musu. Masu amfani da sunana suna cin kuɗin mutane. Wannan ba zai ƙare ba a duniya. Ai kasan duniya dama in kai ba wani ba ne. Haka zalika kai ba ɗan kirki ba ne, kai ba mutumin kirki ba, baka da tausayi. Allah zai azabtar da kai ne. Sai ka koma yanzu kana sata saboda sata ne. Ka yi amfani da murya na ko kuma ka yi amfani da bidiyoyi na kana cutar mutane. Akwai Ubangiji, akwai Allah. Duk abin da akwai Allah bai ɓaci. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mai gida, sirrikan nan da muke bayarwa mutuwa ne zai dakatar. Ba kai ba, ba wannan ba, ba wancan ba, ba za ka iya ba ma. Ka gwada, kwanan ka ya ƙare. Wannan azumin ne shekara 3 wanda nake bayani a TikTok. Ban ce ma YouTube ba, ban ce ma Facebook ba, ban ce ma Instagram ba fa, TikTok. Shekara nan shekara 3. Ban taɓa faɗin sirri na ƙara maimaita ma ba. Kuma idan na samu dama zan ma bidiyo 10 ɗaya da ɗaya ba iri ɗaya ba. Daga nan ma ka san wannan abun fa Daga gun Ubangiji ne. Wannan akwai wani abu a ƙasa. Kai da kanka ya kamata ka sanar da kanka in kai ba jaki ba ne ba. Ka zauna ka yi tunani mana. Eh, ko manyan professors za ka samu wanda shekara 3 yana bayani, wanda ya gaya bai sake gaya ba sai dai gaya ma sabo. Ka san karatun da muka yi mai zurfi ne, in ba haka ba za mu iya ba. Karatu muka yi, mun ɓata lokaci sosai gun karatu. To yau, yau, yau lokacin da nake ciki, idan ka ce za ka zo ka shiga mana kawul da badi ko za ka shiga mana wani abu, duk abin da ya same ka, ka ja kanka. Saboda babu haƙuri yanzu. Mu yi aiki kawai. Namiji in za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba, ka daina wasan kwaikwayo. Ba san namiji da wasan kwaikwayo ba, an san namiji da in zan yi, zan yi, in ba zan yi ba, shikenan. Haka ne mazantaka. Bari mu fara akan wannan kafin baƙi su zo. Zan yi amfani da ƙirjin kunkuru. Mai gida, ko baka yarda da ni ba, baka yarda da komai ba, ka yarda da Allah, ka gwada ka yi wa kanka. Ba wai don ka bani kuɗi ko kuma ka san ni ba, followers kar ka yi mun. Kar ka ma ce mun ka gode. Abun da Allah ya bani, alhamdulillah wa shukran. Ba na san naka. Zan baka ne don Allah. Ka gane? Don Allah, don Annabi nake bayarwa. Saboda ina ƙaunar Annabi fiye da tunaninka. Ba na iya yin sati sai na gan shi a mafarki. A ce na cika kwana 7, sai dan ban yi bacci ba. Wannan kan ban sani ba, amma in na yi bacci zan gan shi. Me yasa? Akwai wani abu. In cutar mutane ne ko karya ba za ka gan shi ba. Macin haramun ba za ta taɓa ganin Annabi ba. Ka tambayi manyan malamai. Bari mu je zuwa ƙirjin wannan kunkuru. Wannan za ka nema guda 19. Ba kana so gida naka na kanka ba. Allah ya hore maka siya ba. Guda 19. Za ka haɗa su duka, ka ɗaure su gam ba. In ka je kwatan da ake yankan dabbobi, ƙirjin raƙumi. Raƙumi yana da wani ƙirji wanda yake zama a kai in ya kwanta a ƙasa. Daidai wannan ƙirjin yana da fata. Za ka ga fatan ma duka ya koɗe kuma yana da ƙarfi sosai. To wannan fatan ne za ka ce a cire ma iya daidai, yana da kwarkwar ne. Dan girman shi, wani girman shi ya fi wannan, wani girman shi daidai da wannan, wani girman shi babba ne, raƙuman ba iri ɗaya. Iya fatan wurin za ka nemo, mai gida. Idan ka samu busasshen shi ka saka ruwa ya jiku. Idan kuma ɗanye-ɗanyen ka samu, alhamdulillah. Ba wannan ka riga ka gama ka ɗaure su ba, sai ka ɗauki fatar raƙumi na ƙirjin sai ka laulaya wannan da shi ya kama gam, sai ka bari a rana kwana 3. In ka je ka ɗaga, za ka ga fatar raƙumin ya bushe a kansa ya kama gam. Mai gida, me za ka yi? Za ka fita cikin gari. Kayan da ka saka kai da kanka ka ga ya tsufa, ka nema ɗaya. Ba ka samu ba? Takalmin da kai da kanka ka saka ka tabbatar ya tsufa, ka ɗauka. In ka je jeji, ban ce ka je ka tona gonan mutane ko gidan mutane ba fa. Ban gaya ma ba fa. Ban ce ka je ka tone-tone gidan mutane ko gonan mutum ba fa, ka je jejin Allah. Ai akwai jejin Allah ai. Inda ba filin mutum ba ne, ba auna ba, ga bishiyoyi. Duk inda ka ga an auna, kar ka yi wuri. Dan duniyan nan yanzu babu yarda. Hato, ni zan ma bayani ne har da hujja. Ka tona wuri. Idan ka tona takalminka wanda ya ɓaci ɗin, ka fara sa su a ƙasar ramin tukuna. Ƙirjin raƙumi da wannan ƙirjin kunkuru nan zai haɗu da ya bushe, sai ka roƙi Allah. Allah, kai ka halicci sama na bakwai. Kai ka halicci ƙasa na bakwai. Allah, ina neman abu a gunka, a duniyanka, wanda a gunka Allah ba komai ba ne, ina so in samu gida ginanne. A Allah, ina so in samu babban fili, ka tallafa mun in gina kamar yadda aka shimfiɗa duniyan nan ba da sanin kowa ba. Za a tattara duniyan nan ba da sanin kowa ba. Don wannan Allah, ina so ka azurta ni da babban gida ko babban fili. Ka saka fatan ƙirjin raƙumi da ƙirjin kunkurun, ka sa su a kan wancan takalman ka ɗin. Riganka na da ka cire. Allah, rigan nan na daɗe da shi, ina cirewa ina sawa, yau na cire shi cirewan ƙarshe. Allah, ka cire talauci a jikina kamar yadda na cire rigan nan zan binne. Allah, na binne talauci na. Allah, na binne wahala na. Allah, na binne maƙiyina. Allah, ina so ka bani hanyar arziki sabo. Abubuwan da suke damuna Allah, duk ga nan na kawo su na binne. Sai ka ce la ilaha illallah, sai ka dakatar. La ilaha illallah, sai ka dakatar. Sai ka binne rami. Idan ka binne ramin ka gama, ka wanke hannunka da ruwa. Sai ka kalli gabar, sai ka ce Muhammadun Rasulullah.
Kai tafiyanka mai gida.